Tsaro mai kau da tsoro.
A cikin shirin, gwamnan jihar Nasarawa da ke arewa ta tsakiyar Najeriya ya yi bayani filla-filla kan yadda gwamnatin shugaba Tinubu ta yi namijin ƙoƙari wajen tabbatar da tsaro a jihar, wanda ya taimaka wurin samun masu zuba jari ba tare da fargaba ba.
Ya taimaka mana sosai gwamnatin Tinubu. Sun taimaka mana wajen kawo masu kula da tsaron. Yanzu akwai sha'ani na sojoji da yake Doma. Akwai kuma harkan sojoji da aka kawo sojojin yadda suke Bugiya a Toto Local Government kenan. Akwai kuma polisawa su kuma waɗanda suke Wamba, banda wanda suke Lafiya, akwai wanda suke Awai da sauransu.
Za mu duba tasirin da tallafin naira biliyan 5 da gwamnatin shugaba Tinubu ta baiwa 'yan kasuwar Singa a Kano zai yi ga ilahirin waɗanda suka yi asara. Muna da rahoto. Za kuma a ji yadda ɗaya daga cikin tsoffin sojojin Najeriya daga jihar Yobe ya bayyana yadda suke walwala saboda samun haƙƙoƙinsu na fansho a kan kari daga hukumar kula da tsofin sojoji.
Gaskiya sun gyara mana al'amuran batun pension din. Gaskiya alhamdulillah babu matsala gaskiya a cikin al'amuran.
A ɓangaren labarai kuma za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta fara tantance yayan sojoji da suka rasu domin ba su tallafin karatu. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya ziyarci rundunar Operation Fansan Yamma karo na farko don ƙarfafa musu gwiwa wajen yaƙi da 'yan bindiga. Haka ma za ku ji cewa shugaba Tinubu ya ce gyare-gyaren tattalin arziki za su ci gaba don jin daɗin al'umma.
Sai a biyo mu. Jama'a barkanmu da haɗuwa da ku cikin ci gaban shirin tsaro mai kau da tsoro. Shiri ne da ke fayyace muku faɗi tashin da dakarun Najeriya ke yi domin samar da tsaro a jihohi daban-daban na ƙasar da ma ci gaban da ake samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsaro mai kau da tsoro shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro da kuma ƙoƙarin da hukumar kula da fanshon sojoji ke yi wajen biyan haƙƙoƙin dakarun da suka yi ritaya a ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Mikail Abdurrahim. Sunana Umar Ibrahim. Madalla. Shirin zai fara ne da labaran duniya tare da Ukashatu Ibrahim Wakili.
Rundunar sojin Najeriya ta fara tantance yayan sojoji da suka rasu domin ba su tallafin karatu. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa ya ziyarci rundunar Operation Fansan Yamma karo na farko don ƙarfafa musu gwiwa wajen yaƙi da 'yan bindiga. Haka ma za ku ji cewa shugaba Tinubu ya ce gyare-gyaren tattalin arziki za su ci gaba don jin daɗin al'umma.
Muna da Navy, no going back. Muna da Air Force, no going back. An samu raye, an samu
Ga labaran bi da bi. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da fara aikin tantance yayan sojojin da suka rasu a yayin aiki domin ba su tallafin karatu na shekarar karatu ta 2025-2026 a faɗin ƙasar. Sanarwar da rundunar sojin Najeriya ta wallafa a shafinta na X ta ce za a gudanar da aikin a yankuna shida na Najeriya tsakanin Fabrairu da Maris ɗin 2026. Rundunar ta ce shirin na daga cikin tsare-tsaren inganta samar da ilimin firamare, sakandare da kuma jami'a ga 'ya'yan sojojin da suka rasu suna bakin daga. A cewar sanarwar, za a fara aikin ne da yankin kudu maso kudu, sai kudu maso gabas, sa'annan kudu maso yamma, daga bisani arewa maso gabas, sai arewa maso yamma, sa'annan arewa ta tsakiya da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Rundunar sojin ruwa ta Najeriya ta samu matsayi na 22 a jerin rundunonin ruwa mafi ƙarfi a duniya.
A cewar babban jami'in rundunar mai kula da gaɓar ruwar yamma, Riya Admiral Abubakar Mustapha. Mustapha ya bayyana haka ne a yayin ƙaddamar da atisayen tsaron tashar jiragen ruwa, wanda aka gudanar a kan jirgin ruwan Najeriya NNS Kada a yankin Apapa na jihar Legas. Ya ce atisayen na cikin manufar babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Idi Abbas na gina rundunar ruwa mai ƙwarewa. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa bisa rahoton Global Firepower Index na shekara ta 2026, rundunar ruwan Najeriya ita ce ta 22 a duniya, kuma ta zama mafi ƙarfi a nahiyar Afirka. Rahoton ya nuna cewa rundunar na da jiragen ruwa 152, abin da ya taimaka wajen ɗaga martabar Najeriya a fannin tsaron teku. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa mai ritaya ya kai ziyara karo na farko zuwa hedikwatar rundunar Operation Fansan Yamma da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihohin Arewa maso yammacin ƙasar. A yayin ziyarar, ministan ya yaba wa sojoji kan jajircewa, ƙwazo da dagewar da suke yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda, tare da jan hankalinsu su ci gaba da ladabi da tsayawa kan aikin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ministan ya bayyana cewa rundunar za ta ci gaba da tallafawa rundunar tsaro wajen ƙara ƙarfin aiki, musamman wajen faɗa, tattara bayanai, sa ido da kai ɗaukin gaggawa a fagen daga. Manjo Janar WB Idris mai kula da rundunar ta Operation Fansan Yamma ya gode wa gwamnatin tarayya kan goyon bayan da take baiwa jami'an tsaro wajen tabbatar da nasarori a ayyukan tsaro don dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya ce inganta lafiyar jami'an soja da iyalansu shine babban abin da ma'aikatar ta ba fifiko. Yana mai jaddada cewa dole ne a tabbatar musu da cikakkiyar kulawar lafiya da inshorar kiwon lafiya domin rage musu nauyin kashe kuɗi. Hakan dai na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga ministan, Ahmad Ɗanwudil, ya fitar, bayan ganawar da ministan ya yi da darakta janar na hukumar inshorar lafiya ta ƙasa. Minista Bello Matawalle ya bayyana inshorar lafiya a matsayin ginshiƙi wajen kare sojoji daga tsadar kuɗin jinya. Yana mai cewa ma'aikatar tsaro za ta ci gaba da tallafawa duk wata manufa da za ta inganta jin daɗin hafsoshin soji. Ya kuma ce rundunonin sojin Najeriya na shirin kafa masana'antar magunguna a jihar Legas tare da haɗin gwiwar wani kamfanin magunguna daga ƙasar Masar domin biyan buƙatun lafiyar sojojin. A nasa ɓangaren, Darakta Janar na hukumar inshorar lafiya Dr. Kelechi Ohiri ya ce hukumar a shirye take ta taimaka wajen rage farashin magunguna da kuma faɗaɗa shirin inshora ga sojoji. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen tattalin arzikin da take yi domin amfanin al'ummar Najeriya. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ta ce shugaban ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar aiki da ya kai a jihar Adamawa a makon nan. Shugaban ya nuna farin cikinsa kan yadda sauye-sauyen tattalin arziki ke haifar da sakamako mai kyau a faɗin ƙasar, musamman a fannin ilimi, lafiya da ababen more rayuwa, inda ya ba wa gwamna Umaru Fintiri kan yadda yake gudanar da ayyuka masu amfani ga mutane.
Ukashatu Ibrahim Wakili aka ji, ɗauke da labaran duniya. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa bunƙasa tsaro, harkokin noma, kiwon lafiya da kuma ɓangaren ilimi na daga cikin muhimman ayyukan da gwamnatinsa ta samu ƙwarin gwiwar aiwatarwa da tallafin gwamnatin Tinubu. A yayin tattaunawarsa da wakiliyarmu Rukayya Basha, gwamnan ya ce, wajibi ne akan kowane gwamna ya yi amfani da dukkan maƙudan kuɗaɗe da gwamnatin Tinubu ke baiwa jihohi ta hanyar da za ta amfani jama'a domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da inganta rayuwarsu. Ga yadda hirar tasu ta kasance.
Ɗaya daga cikin babban abin da ya kawo mana ci gaba a jihar Nasarawa saboda zaman lafiya da ake yi. Za ki ga akwai damuwa a wayansu jihohi da suke kewaye da jihar Nasarawa, amma jihar Nasarawa sai samun ma masu sa jari muke yi kullum. Don menene? Don suna kirari da cewa jihar Nasarawa akwai zaman lafiya. To idan kika duba, ya taimaka mana sosai shi gwamnatin Tinubu. Sun taimaka mana wajen kawo masu kula da tsaron. Yanzu akwai Sha'ani na sojoji da yake Doma, akwai kuma harkan sojoji da aka kakkawo sojojin yanda suke Ugya a Toto Local Government kenan. Akwai kuma waɗanda misali polisawa su kuma waɗanda suke Wamba, banda wanda suke Lafiya, akwai wanda suke Awai da sauransu. To sai ya sa muka samu masu kula da tsaro ɗin sosai saboda sha'anin gwamnatin shi. Ɗaya kenan. Na biyu, harkar noma. Mun samu taimako da dama. A lokacin shi ne muka fara samun taki daga gwamnatin tarayya kyauta. Mu kuma muka sake kwasa muka bayar kyauta. A lokacin shi ne muka samu harka na wannan na maganan asibiti. An samu taimako sosai da muka yi aiki da shi Dr. Pate, minista na kula da lafiya, wanda a lokatai da yawa mun nemi taimakon su mun samu. Shi yasa a yau a jihar Nasarawa za ki samu manyan asibiti a kowane shashe na senatorial district muna da guda ɗaya. Muna da teaching hospital yanzu a nan Lafiya, muna da Federal Medical Center a Keffi, yanzu kuma mu kuma mun kai specialist hospital ɗin mu zuwa Akwanga. So kowane ɗaya daga ciki akwai guda ɗaya kenan. A sha'ani kuma da ya zo na harkan ilimi, mun samu taimako da dama da ya zo daga gwamnatin tarayya. A kuɗaɗe da ake samu a wannan lokaci na SUBEB, na UBEC, a gaskiya saboda irin kuɗaɗen da suke shigowa na gwamnatin tarayya, ba a taɓa na tattalin arzikin da shi President Tinubu ya zo da su, wato cire wannan tallafi da ake bayarwa na mai. To kin ga wannan ya taimaka ma jihar sosai wajen ayyuka. To banda wannan akwai ayyuka daban-daban daban-daban idan kika bar su kuma wanda za mu
To kana ganin ayyukan shugaba Tinubu yana da mahimmanci ga makoman wato arewacin Najeriya?
To ƙwarai da gaske, wato shi shugaba Tinubu abin da ya yi, ya ɗauki waɗansu matakai na inda kuɗaɗe masu dama za su rinka shigowa. Sauran ayyuka kuma sun koma hannun mu gwamnoni, tunda kowane jiha tana da gwamna. Don haka kowane jiha tana da wannan haƙƙi na tashi ta yi ayyuka sosai da kuɗaɗen da take samu don ya taimaka ma jama'a. To kin gan aka yi wa'annan ayyuka, ai kin ga shi wanda ya hanyar da aka samo wannan kuɗaɗe ba za a ce ba shi da hannu ba cikin wayannan ayyuka.
Me za ku tabbatar wa 'yan Najeriya ɗorewar wannan ayyuka da ka zayyana?
A to ɗorewa ɗin shine yau duk wani aiki da aka yi, kin ga ai ba za a rushe shi ba nan da nan, saboda ko gobe ba President Tinubu, ko gobe ba Engineer AA Sule, ayyukan da muka yi suna nan. Misali waɗannan hanyoyi, ko shekaran jiya idan kika saurari labari za ki ji cewa hanyar da yake ba mutane damuwa daga Akwanga zuwa ya bi ta jihar Kaduna zuwa Jos har Bauchi, an riga an ba da contract ɗin wannan ayyuka, kuma ba a yi hanya ɗaya ba, a yi tagwayen hanya tun daga Akwanga har can, wanda ba taɓa tsammanin za a yi wannan ba.
Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule a tattaunawarsu da wakiliyar DW Hausa Rukayya Basha. Jama'a, kuna sauraron shirin Tsaro Mai Kauda Tsoro. Shiri ne da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin kawo muku, domin haskawa 'yan Najeriya irin ƙoƙarin da dakarun sojoji ke yi wurin samar da tsaro, da rawar da gwamnatin Tinubu ke takawa wajen ciyar da Najeriya gaba. Har ila yau a cikin shirin, muna tafe da tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya, Warrant Officer Bature Abdulkadir mai ritaya, wanda ya ba da gudunmawarsa wajen tabbatar da tsaro a Najeriya na tsawon shekaru 35, kuma zai fayyace mana yadda suke samun haƙoƙinsu bayan yin ritaya.
Bincike mai zurfi, tsage gaskiya da yaƙan labarin bogi game da raya al'adu da sana'o'in al'ummominmu, musamman noma, shine falsafar jaridar DW Hausa. Muna da wakilai a sassa daban-daban da ke farautar labaru cikin harshen Hausa zalla ba daga cikin Najeriya zuwa sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ma'aikatan DW Hausa jajirtattu ne, ga kuma Dutsen Kura Communication, kamfani na matasan 'yan jaridu da ke tsara shirye-shirye cikin ƙwarewa da bin ƙa'idojin aiki. Muna kuma maraba da kamfanoni da gwamnatoci game da ɗaiɗaikun jama'a da suke son a tallata musu haja ko manufofinsu. Asalin jaridar DW Hausa garin Kaduna. Ko biyo mu ku sha labari a shafinmu na intanet dclhausa.com ko shafukan DW Hausa a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube.
Madalla. A makon da ya gabata ne aka samu tashin gobara a kasuwar Singa da ke cikin birnin Kano.
inda ta yi sanadin asarar dukiya mai tarin yawa. Lamarin da ya sa gwamnatin Najeriya ta bayar da tallafin Naira biliyan 5, wato naira miliyan 5,000, domin taimakawa waɗanda abin ya shafa. Tawagar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wacce mataimakinsa Kashim Shettima ya jagoranta ce, ta sanar da bayar da tallafin a wata ziyara zuwa jihar Kano. Wakilin Salisu Ado Suleiman na da ƙarin bayani.
Gobarar da ta janyo asarar tarin dukiya a kasuwar Singa da ke birnin Kano na ci gaba da haifar da martani daga ɓangarori daban-daban, yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Tinubu ta sanar da bayar da tallafi na kuɗi Naira biliyan 5 domin rage raɗaɗin da waɗanda abin ya shafa ke fuskanta. Matakin ya samu karɓuwa daga shugabancin kasuwar, inda shugaban kasuwar Singa Alhaji Musa Ibrahim na Banki Ɗan Gaske ya bayyana jin daɗin su, yana mai cewa tallafin zai taimaka matuƙa wajen farfaɗo da kasuwancin da gobarar ta girgiza.
Alhamdulillahi, wannan tallafi da gwamnati ta bayar gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske. So ba don komai ba saboda yadda za a yi taimaka a rage wa mutane raɗaɗin abin da ya dame su. Ba dai biyan mutum za a yi ba, an sani, amma dai akwai daɗi a ce mutum ya yi asara kuma an rage masa wani abu daga ciki. So mutane za su gamsu ƙwarai cewa gwamnati ta duba kuma gwamnati tana ta mutane. To da wannan gaba ne ma nake so na yi kira ga manya-manyan mutane, manya-manyan mutanen mu 'yan kasuwa da masu kamfanonuwa, da su duba irin wannan ibtila'i na gobara da ya samu mutanenmu, wato su kawo ɗauki, su ma su sa nasu taimakon, wanda in suka yi haka sun yi abu mai kyau.
A cewar gwamnatin tarayya, tallafin na daga cikin matakan gaggawa da aka ɗauka domin tallafawa 'yan kasuwar da suka tafka asara sakamakon wannan mummunan lamari. Baya ga shugabannin kasuwa, wasu 'yan siyasa ma sun yaba da wannan mataki, daga ciki har da Musa Sale Ɗanzaria na jam'iyyar APC, wanda ya bayyana tallafin a matsayin mataki mai muhimmanci a wannan lokaci.
Wajibi ne ka gode wa ainihin mai girma shugaban kasa bisa wakilci da yiwu mai girma mataimakin shugaban kasa dangane da wannan tallafi na rage raɗaɗi da aka bawa 'yan kasuwa wanda ibtila'in gobara na mutanen sun ganna ya sami. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya kare gaba. Kuma dama mun kyautata zato da tunani mai girma shugaban kasa mutum ne mai tausayi da jin kai wajen duba da yanayin irin abubuwa na rashin jin daɗin ya samu mutane, kan yi ƙoƙari wajen mai da hankali kuma ƙara jawo hankalin al'ummar ƙasa, kasancewar yadda abubuwa suke faruwa, abubuwa suna faruwa, yana da kyau a mai da hankali wajen kiyayewa da bin doka da oda. Kuma dama ita a inda tsare-tsaren gwamnatin tarayya ta taho ta shirya matuƙa wajen ganin cewa ta taimaki al'umma, ta saya masu. Kuma a madadin 'yan kasuwa da al'ummar jihar Kano da mu 'yan jami'ar APC muna mai girma shugaban ƙasa godiya, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya ƙara yalwa.
Sai dai wasu masu sharhi sun ja hankalin cewa tasirin tallafin zai dogara ne da yadda aka tsara rabon, musamman wajen tabbatar da adalci da kaucewa barin wasu daga cikin waɗanda gobarar ta shafa, kamar dai yadda Comrade Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi ya bayyana mana.
Amma waɗannan matakai su ya kamata a bi, a tsoron Allah, a nemo bayanan dukkanin 'yan kasuwan da wanda abin ya shafa. Kada a sake a sanya son zuciya, kada kuma a sanya ma'ana a rashin gaskiya a ciki. A yi abin tsakani da Allah, tabbatar da cewa an haɗa kai da su waɗannan masu rabon wannan tallafi da su shugabannin kasuwa da dukkanin waɗanda yake stakeholders ne da gwamnatin jiha da ta tarayya, a tabbatar da cewa an yi bincike kwakwaf, an samu bayanai na dukkanin waɗanda abin ya shafa, ganin cewa an tallafa musu. Ina ganin wannan shine zai taimaka gaskiya.
Gwamnatin ta Shugaba Tinubu da ta samar da wannan tallafin kuɗi ta ce ba diyya ba ce ta biya, illa wani hasafi da zai rage raɗaɗi ga duk waɗanda abin ya shafa, duk da sannu ba ta warke ciwo amma tana da daɗi. A halin yanzu kuma hukumomi na ci gaba da tattara bayanai kan girman ɓarnar, yayin da 'yan kasuwa ke fatan ganin ƙarin matakan tallafi domin dawo da rayuwar kasuwanci yadda ya kamata. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
Yanzu kuma sai sashenmu na 'yan mazan jiya. Sashe ne da muke tattaunawa da sojojin da suka yi ritaya ko kuma iyalan sojoji da suka sadaukar da rayuwarsu a fagen daga.
Sunana Warrant Officer Bature Abdulkadir. Na yi ritaya 2018. To, na yi aikin soja da farko dai da na fita daga Depo 1983. Daga nan na je 29 Battalion wanda take ƙarƙashin Borno lokaci a Nguru. Bayan haka nan daga nan kuma na tashi na koma can Lagos lokacin da ake kiran wurin nan Federal Guard. So nan na aiki kusan a taƙaice na aiki a wurin kusan ina da shekara kusan 10. Aka kwashe ni kuma daga nan na koma Sokoto. So daga nan Sokoto, ina Sokoto, daga nan aka kai ni na je ECOMOG a Liberia. Na dawo ECOMOG Liberia, aka kuma da ni ECOMOG Saliyo. To a Sierra Leone ɗin na kusan shekara 5 ina nan ina aiki a nan Saliyo a ECOMOG.
Wane irin sauye-sauye ne ka shaida a baya-bayan nan dangane da biyan fansho da kuma sauran haƙoƙin yanayin walwalar tsoffin sojoji a Najeriya?
Eh, to gaskiya abin gaskiya mun samu walwala saboda yadda da ake ɗaukan tsofaffin sojoji, gaskiya daga baya alhamdulillahi da dama, saboda gaskiya yanzu tsoffin sojoji gaskiya duk yadda aka yi akwai walwala kaɗan ciki gaskiya, alhamdulillahi, alhamdulillah.
Wani muhimmin canji ne kake ganin an samu a cikin sauye-sauyen?
To an samu muhimmin canji tun da can abubuwa suna tafiya a karkace, amma daga baya gaskiya ita kuma gwamnatin Najeriya da kuma manyanmu kuma sun duba abin da yake tafiya, gaskiya sun gyara mana al'amuran batun pension ɗin. Gaskiya alhamdulillah babu matsala gaskiya a cikin al'umara, sai dai abin da ba a rasawa.
Na'am. To ta yaya biyan haƙoƙinku da ake yi a kan lokaci yake taimakon rayuwarka, musamman da kai da ire-irenka wanda suka ritaya?
Eh, to gaskiya biyan harkoki na tafiya daidai da daidai wa daidai gaskiya. Ba a samu akasi gaskiya, kamar yadda da iyayenmu na baya wanda muka zo muka same su, da za ka fita sai an barka kai kusan shekara wata nawa kafin a baka hakokinka, amma yanzu kana gamawa kafin ka ƙare an riga shirya maka hakokinka gaba ɗaya an miƙa maka ka tafi. To kaga ko wannan ai abun alfahari ne.
Ta yaya yake taimakon ku rayuwarku musamman bayan kun fita aiki?
To rayuwa ka sai rayuwa tana kasancewa akan kowane hali da ka sami kanka. Eh, duk rayuwa tana kasancewa, ka gani, wato ita rayuwa da ka ganta nan ba ta tafiya kai tsaye ai. Ko da wani hanya kake. Duk yadda kake, shi mahalarci ma ai ka san yadda ya ka'ida mutum. Duk yadda ta taho maka sai ka rungume ta. Batun ta gefen wai yanayin rayuwa gaskiya sai da abin da ba a rasawa, amma gaskiya a yan halin gaskiya da alhamdulillah za mu ce.
Na'am. To ranka daɗe, shin ko waɗannan sauye-sauyen na da wani tasiri ga sojoji masu aiki da kuma waɗanda suka yi ritaya a tsakaninsu? Kana ganin yana da tasiri ga sojojin da suke aiki yanzu da wanda suka ritaya?
Eh, to ƙwarai gaskiya yana da tasiri saboda an ka lura wato aiki ne dole ne a samu soyi, kuma aka samu soyi dole kuma za a samu soyin zamantakewan rayuwa. Kuma a soye-soyen da ake gaskiya kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Sai dai abin da ba a rasawa.
Na'am. Idan ka dubi yadda ka fara aikin soja har ka yi ritaya, wani irin ci gaba kake ganin an samu a yanzu a cikin wannan aiki?
To ai ka san ci gaba ita aiki tana ƙaruwa ne. Akwai latest development. Kaga da ka san kamar da za ka ce ko kana wani abu ka ce manual. Amma yanzu kuma za ka samu abu a ce digital nashi. Yawwa, ka gani? To ai ba yadda za a yi, duk shekara za ka ga an samu ƙaruwa. Duk shekara za ka ga an ƙaru. Duk watanni za ga an ƙara ƙaruwa. To kuma ka ga yanayin batun rayuwa irin ta wannan ƙara himman rayuwa take, development take ƙarawa yanzu. Ba kamar yadda da za ka ce ka sami abu bayan shekara 2 ko 3, baka sa shekara 5 ko 10. Za ka duk fasali ya ƙara canzawa. Da modernizing ɗin wasu ayyuka da sauransu. Alhamdulillah.
Tsohon soja Bature Abdulkadir aka ji daga jihar Yobe.
This is the way I wanted to be. Oh, this is the way I wanted to be. Hey, I wanna be a soldier. Hey, I wanna be a rocket. This is the way I wanted to be.
To da wannan muka zo ga ƙarshen shirin na wannan makon. Sai a tara a mako mai zuwa don jin wasu rahotanni da hirarraki kan nasarorin da dakarun Najeriya ke samu kan 'yan ta'adda da kuma yadda jagororin rundunar sojin ke ƙoƙarin miƙawa waɗanda suka yi ritaya haƙoƙinsu, ƙarƙashin jagorancin Air Vice Marshal Mikhail Abdurrahim, gami da yadda gwamnatin shugaba Tinubu ke haɗa kai da gwamnonin jihohi wurin samar da kayayyakin more rayuwa ga al'ummar jihohinsu. Idan aka kasance tare da mu a mako mai zuwa, za mu je jihar Katsina domin tattaunawa da wani tsohon soja. Sa'an nan mu leƙa jihar Gombe, mu ji yadda gwamnatin shugaba Tinubu ta taɓa rayuwar al'ummar jihar a ɓangaren aikace-aikace na gwamnatin tarayya. Ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ɗauki nauyin wannan shiri. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited wurin ganin shirin yayi nasara, musamman Abdullahi Garba Jani. Umar Ibrahim ke fatar za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa don jin wani sabon shirin.